Jama'a masu kallon, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. Muna da ainihin jerin masu neman taimakon al'umma dangane da halin da suka shiga. Allah ya azurta mu ne domin shashi ya taimaki ainihin shashi. Shi yasa za ku ga lokaci-lokaci zuwa lokaci muka kawo muku al'umma masu neman taimako a gare ku. Muna da wani bawan Allah, dattijo ne mai suna Suleiman Shu'aib, wanda yake yanzu haka yana kwance a asibitin Almansur da ke nan jihar Kaduna a Giwa Road Abakwa, wanda yake yana fama da matsanancin rashin lafiya na ainihin ciwon kansa. Mun leƙa wannan asibiti ɗin kuma mun zanta da ainihin ɗaya daga cikin 'ya'yansa, wanda yake duk abin da suke da shi gaskiya kusan zan iya cewa komai ya ƙare gurin ainihin neman magani. To shi yasa suka garzayo Salinga TV, sashenmu na ainihin neman taimako, domin mu ainihin miƙa bara ƙoƙonsu ga ainihin al'umma. Kila ba za a rasa yadda za a dace ba. Ga bayanan da muka ji daga bakin ɗan nasa da kuma irin neman taimakon da suke yi. Ga mahaifinku ba shi da lafiya kuma yana kwance a asibiti, me ke damun shi?
Yana fama da ciwon prostate cancer.
Na'am.
Yes, for over 3 years now, daga 2017 zuwa 2020.
To gashi kun ta hidima da shi, abubuwan hannunku ya ƙare, shi yasa za mu ɗan sa a media mu ga ko ya Allah zai yi. Kamar nawa ake buƙata yanzu?
Eh, a dai dukkan estimate ɗin da aka yi, ana buƙatar 3.5 million.
3,500,000 yanzu na kuɗin aikin da za a yi da duk magunguna da sauransu da kuɗin asibiti. Me number waya?
070 33 95 25 53.
To bayan mun ji na wannan bawan Allah ne, sannan kuma akwai wani shi ma za mu iya cewa matashi ne mai suna Shehu Yahaya, wanda wani ibtila'i ya ainihin afka masa bayan ya je ya siyo kayan azumi ya kai ma iyayen shi, ya fito kenan ya rabu da su zai wuce gida, wayannan 'yan sara suka suka fada a cikin irin mutanen da suke bi suna sara da abin nan, shi ma wannan ibtila'i ya fada mishi har suka karya shi a cinya. To a wancan lokaci yana ɗan abun hannunsa da ɗan kasuwa ne, aka je aka same shi ainihin ƙarfe. To yanzu magana da nake gaya muku dai, komai nashi ya ƙare gurin ainihin neman magani, domin yanzu shi ƙarfen ma yake so a cire mishi. To likitan da ya je ya same shi ya gaya mishi cewa za a yi mishi wani aiki ne, amma kuma dai menene, za mu ji ainihin bayani daga bakinsa da kuma irin abin da yake nema ga al'umman annabi. Ga wannan.
Sunana Shehu Yahaya.
To Malam Shehu, gashi ka min bayani yadda aka samu wannan haɗari na wannan kafa taka, wani irin taimako kake nema ga al'umma?
To ni dai ina neman taimako da duk wanda Allah ya sa zai iya taimaka min da abin da za a yi min wannan aikin a cire a raba ni da waɗannan ƙarafunan, dan kan suna damuna, suna hana ni bacci da sukuni, har tafiya bana iya yi. Lokaci da dama ma in tsayar da ita ko da gurin sallah baya yiwuwan mun.
Kuma an ce kai ne jigo a gidanku, kai ne kake taimaka ma iyayenka a gurin ɗan abubuwan da za a ci, gashi yanzu kuma kana kwanci, to ya halin ciyarwa yake yanzu da makamantansu?
Gaskiya yanzu sai dai wanda Allah ya gani ya sa ya duba kawai ya taimaka daga cikin abokanai da maƙwabta kawai. Amma dai yanzu kan maganan halin ciyarwa ɗin da nake yi kamar lokacin da nake da lafiya baya samuwa kwata-kwata kam, tunda ba lafiyan da zan iya zuwa in nemi yanda zan yi kamar da ɗin.
Haka ne. To in wani ya gani yana so ya taimaka maka, ta yaya za a same ka?
To ranka ya daɗe, hanyoyin samu na sai dai ko lambar waya na ko kuma gidanmu da address ɗina.
Ba mu lambar wayarka.
Lambar waya na 07032558617.
Ina kake zaune?
Ina zaune a Kumashi Road number 3, FM number 3, Kumashi Road, Tudun Wada.
Tudun Wada ina?
Tudun Wada, Kaduna.
Har wa yau dai, har yanzu dai muna tare da masu karafuna ne. Shi ma wannan bawan Allah ya haɗu da ainihin haɗarin mota ne, wanda yake ainihin mai ɗakinsa ita zo ta same mu a wannan ofis namu, ta yi mana ainihin kuka, muka je har gidan muka gan shi kamar da kuke iya ganin shi. Shi ma yana cikin matsanancin ainihin neman taimako, wanda yake a shi ƙarfin ma a Kwankwaso aka same shi. To duk wanda Allah ya sa ya gani, ana neman kuɗi ne kusan 1,200,000. Muna fata Allah ya bada ikon taimakawa, amin summa amin. To muna fata don Allah ga jerin wayannan al'umma da kuke gani, na yi imani har ga Allah wani da zai kalli wannan Zai iya. Shi yasa kowanne muka sa ainihin namban wayarsa, kuna iya kira ainihin ku ji ƙarin bayani dangane da ainihin abin da yake damun su daga ainihin bakunan su. Sannan kuma abin da ya sa mukan sa account number ɗinmu, saboda al'umma masu turo da taimako sun buƙaci mu mu riƙa sa account number ɗinmu ne, saboda in za su ba da taimakon su ba da ta gare mu. Kuma kuma nuna ku gani, duk wanda ya ba da taimako mukan ce wane da wane da wane sun ba da, sai dai in mutum ya ce shi baya so ambaci shi, sai mu ce wani bawan Allah. Muna fata duk wayannan bayan Allah da aka gani za a taimaka a ceci rayuwarsu. Da fata duk wanda ya taimaki wani, na imani har ga Allah, Allah zai taimake shi. Muna godiya ga masu ainihin sharing videos ɗinmu, musamman ma wannan ɓangare na ainihin sashen neman taimako ga al'umma. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba da ikon taimakawa. Amin summa amin.